Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. A hadithin cewa yayi, riwaya ne na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, shine Sa'ad bin Malik bin Sinan, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci tabbata gare shi, idza khafa qauman, idan ya ji tsoron wasu mutane saboda sharrin su, a hadithi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 1037, idan ya ji tsoron mutane saboda sharrin su, yana gamuwa da su sai ce: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, mu muna sanya ka akan ƙarfin su, kan ƙirjin su, kuma muna neman tsarinka daga sharrorin su. In Allah ta'ala ya yadda ka karanta wannan addu'a, dukkan ƙiyayyar mai ƙiyayya da hassadan mai hassada da ƙiyayyar maƙiyi, wallahi al'azim sai dai ya barka. Magabata da dama sun karanta kuma Allah ta'ala ya kare su. Shi mai ƙin kafa babu yadda ka iya, in ba Allah ba wanda ya isa kada kana gare shi. Kana iya fadawa rijiya ya ce ka tada ƙura, ka ɓata masa kaya. An samu wani an ce abokin gaban ka ya mutu, aka ce, ya ce tukunna ma. Aka ce mai kuma ya saurayi? Ce sai ya je lahira an koro shi. An ce gaba ɗaya lahira ba sunansa a list, me ya kawo shi? Wato ya je lahiran a yadda da cewa ana tsammanin zuwansa, ko da bai kyautata ba, rahama ce. Shi burinsa a lahiran a koro shi, a ce wallahi ya je can ma ba a karɓe shi ba. Kai ka ji kiyayya. Kuma dukkan kiyayya wace tafi sharri? Babu kiyayya a duniya mai wahala irin ta hassada. Ta fi kowace kiyayya hassada, ta fi kowace. Ke sa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan kiyayya da gaba ana tsammanin su gushe, amma banda gaba da kiyayyar mai hassada. Shi matuƙar bai ga ka lalace ba a duniya, to hankalinsa ba zai kwanta ba. Shi yasa babu cutar, babu abokin gaban da ke da wahala ka gamsar da shi a duniya kawai mai hassada da kai. Ko alheri kai wa mai hassada, shi tunaninsa yaya aka yi wani ya samu damar ya mun alheri ni ban samu ba. Shi ba godiyar yake ba, me yasa damar ta hannunka ne ba ta hannunsa ba? To shi yasa cuta ta hassada ta fi kowace cuta a cikin gaba iya magance ta. Ai ya ishe ka dalili, an fa saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Waɗannan surori biyu, daga cikin su akwai wa min sharri hasidin. Duka dan sharrin mai hasada aka saukar da irin waɗannan, don a kare ka daga mai hasada. So shi sa a ƙa'ida, ko kokwanto kake wane masoyi ne ko makiyi, to ka karanta. Don a yanzu saboda lalacewan zuciya, hakikanin gane masoyi wani lokaci yana da wahala. Wani za ka iya masa dukkan alheri, amma ran da ya samu gaba kuma cutar da kai zai yi. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So ko da hassada wani yake da kai, karanta wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Shi yasa Hausawa sukan ce wai cututtuka uku in suka samu wani makamashi, to ya zama rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya ba wa Allah. Wato mahaukaci ya hau kura kenan. Mahaukaci ya hau me? Ya hau kura. In aka same su, wanne ne cututtuka? Babbar magana.
Dan Allah, a cikin ku akwai wanda baya buƙatar Allah ya tsare shi sharrin masu kulle kulle? Dan Allah, ba kya buƙatar Allah ya tsare ki daga sharrin masu kulle kulle? Kina zaman aure kina fama da kishiya, ko kuma ana tsammanin za a yi miki kishiya. Yanzu kai Alhaji, baka jin tsoron Allah, baka roƙon Allah ya kare ka daga sharrin masu kulle kulle? Ya kabar kula wuzu birabbil falaki da nasi. Ai duk mutumin da yake neman rabauta a rayuwarsa baya barin falaki da nasi. Falaki da nasi maganin yan tsurku, in ji Malam Bahaushe. Addu'a ce mai ƙarfi, addu'a ce mai amfani, addu'a ce mai albarka. Shi yasa za mu yi bayanin wannan surori guda biyu. Ya zo a hadisin na Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana yarqi biha nafsahu. La ilaha illallah.
Annabi yana yi wa kansa da kansa ruƙiya, in ji na Aisha. Annabi yana yi wa kanshi da kanshi addu'a da ƙul a'udhu birabbil falaki da ƙul a'udhu birabbin nasi. Yanzu ya kamata ka kwanta bacci baka shafa falaki da nasi a jikinka? Ba a kwanciya bacci ba a karanta falaki da nasi aka tofa aka shafa a jiki ba. In har manzon Allah da kansa yana nemar wa kansa tsari, yana yi wa kansa addu'a da falaki da nasi, ni da ke, ni da kai, ni da ku, ya kamata mu yi sakaci akan wannan surori guda biyu.
Duk wani wanda kake ji wai makiya sun sashi a gaba, akwai maganin su. Wallahi malam, duk wanda ya sa ka a gaba, ga maganin maki. Za a tafi yaƙi, aka zo aka firgita sabon Annabi Muhammad. Abokan gabanku sun fi ku yawa, abokan gabanku sun fi ku makamai, abokan gabanku sun fi ku dawakai, abokan gabanku sun fi ku kayan abinci.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم.
Allazina qala lahum an-nas, waɗanda mutane suka zo suna ce da su, innan nasu qad jama'u lakum, ku fa abokan gaba sun tattara akan ku, fa khashawhum, ku ji tsoron su. Me ya faru?
فزادهم إيمانا وقالوا
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fazadahum imana, wannan labari da aka zo sai ya kara musu imani. Wa qalu, sai suka ce, hasbunallahu, ban ji ba, hasbunallahu, hasbunallahu. Ba mu labari, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su.
من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Bayan nan
واتبعوا رضوان الله.
Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juyo da ni'imar Allah, wa fadlin, da wata falala, lam yamsasuhum su, ba cutar da ta same su a filin daga.
والله ذو الفضل العظيم.
Wallahu zul fadl azim, Allah ma abocin falala ne, falalar kuma wacce take mai girma. Saboda haka yan uwa, mun bar Allah ne.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala san zai zo ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, zai gamu da makiya da adawa da gaba da keta da mugunta irin wanda idan an barka kai dan adam da iyawanka sai an kifar da kai. Sai aka yi maza maza aka ɗaure shi da sallan dare, domin ita ce filin dagan da kake a kan maki da ita. Idan kana da maki baka sallan dare, to ka kashe kanka, ka ba shi makami a hannunsa ya kashe ka. Amma duk girman maki, wallahi idan kana sallan dare, malam, sa gabanka inda Allah yake so, ka gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah zai turo sai ce da shi, ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluba, qumil laila. Aikin ba a kwance ake cin nasara ba, tashi ne a cikin dare, tashi a cikin dare kai sallah, sallaci rabi ko makamancin wannan. Inna in qumil laila illa nisfahu aw inqus minhu qalila. Allah ya ta jerowa a gaba kamar yana shaida mai kai dalilin fa gina ka a barikin sojojin sallan dare shine inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Lallai za mu saukar maka da wata magana mai nauyi, masoyanka za su koma makiyanka, masu baka za su hana, wanda ba su damu da kai ba yanzu za su ci bayan makiya a yaƙe ka da su. Kuma da abin da ya faru kenan har sai da aka yi hijira saboda bala'in kunci. Amma wannan ya sa ya ja da baya? Ya sa ya ja da baya ba. Allah ta'ala ya ta gina shi a cikin sallan dare har sai da je ƙarshen sura, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl. Yanzu to ka gama kenan, ka jira nasara. Kuma nasaran ta samu ko bata samu ba? Ta samu. Saboda garin Makan da aka rinka kashe masoya, ana hana shi, ana cutar da shi, ana zubar masa da jini, sai gashi Allah na faɗa mai inna fatahna alayka fathan mubina. An buɗe maka garin, gata nan a hannunka, sai inda ka ga dama da ita. Ta koma ƙarƙashi. Makarantar farko da ƙarshe ta ce sallan dare. To sallan dare kuwa ita ce ƙarshe, ita ce ƙarshen abin da Allah zai ba mumini. Za mu je a gaba. In dai kai mumini ne grade 1, to a kula ka ga sallan dare tare da kai. Idan ko babu sallan dare a jeren giyan ibadunka, to gaskiya baka kai first class ba, kana dai wani ajin na muminai. Amma garanti wanda za su raka Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna suna sallah da dare. Lallai suna sallah da dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Masu sallan dare, kuma ya soki waɗanda ba sa sallan dare. Ya ce jifatun bin himarun bin nahari jifatun bin lai. Sai ka ga mutum da rana aiki tukuru wurin neman tuwo, dare na yadda kasan an jawo ragon layya. Haka nan sulas da ya faɗa, ce mushe ne shi a cikin dare, saboda dare marayan imani. Kuma mun faɗa a tun farkon wannan littafin cewa duk abin da kake nema duniya da lahira, a ƙarshen dare ake samun shi. Hadisi na cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kashi 1/3 na ƙarshen dare ya saura, Allah ta'ala na saukowa sama ta ɗaya, sauko wanda ya dace da shi. Yakan rinka cewa: "Fa hal min mustaghfirin fa astaghfira la?" Akwai wanda ya min laifi da rana yake so yanzu in yafe masa da dare, in gafarta mai, ya zo in masa gafara. Fa hal min da'in? Akwai wani mai kira na wanda ya shiga cikin halin ha'ula'i, fa astajiba lahu, ni Allah amsa masa. Fa hal min sa'ilin? Ko kuwa ko wani mai tambaya, mai roƙon wata damuwar duniya ko lahira,